الحمد لله رب العالمين، بارئ الخلائق أجمعين، والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين، سيد الخلق أجمعين، محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Da farko bari mu fara neman afuwan 'yan uwa. Ya kamata kamar ƙarfe 4 aka ce, ga shi shirye-shirye da ƙofa ya kai ƙarfe wajen 4:30. Sai yanzu nake fahimtar ma wasu tun makarantar safe ba su koma gida ba, sun zauna musamman wajen yara da wajen sisters har zuwa yamma. Ba mu da wannan ma labarin. Amma a ƙara yin haƙuri, a yi masu salamullahi alaihim, sun cancanci fiye da haka insha Allah. Kuma ƙauna ce ta sa ba a jin gajiya akan abin da za a halarta a yi tare gaba ɗaya. A yau mun haɗu ne 'yan uwa don munasabobi guda biyu. Munasaba ta ɗaya ta haihuwar Imam Rida salamullahi alaihi. Munasaba ta biyu ta haihuwar ƙanwarsa, 'yar uwarsa, As-Sayyida Fatima Al-Ma'suma salamullahi alaiha. Imam Rida kusan shi ya riƙe Fatima a lokacin da mahaifinsu Imam Kazim salamullahi alaihi yake zaune a, aka raba shi da iyali da ƙa'ida ta sha'abiya nashi, aka koma da shi gidan kurkuku. Ya yi shekaru masu yawa gidan kurkuku. Saboda haka nan a cikin al'amuran da ya bar Imam Rida tun yana da rai ya kula da su shine Sayyida Fatima Al-Ma'suma. Don haka muka haɗa haihuwar nasu, amin, a maulidin nasu tare don bai wuce sati 2 a tsakani ba. Ita Ma'suma Sayyida Fatima farko-farkon Zulƙida aka haife ta a satin farko da Allah. Yawwa, 1 ga wata, akwai saɓani ne wato a cikin ruwayoyi. To ko 1 ga wata, ɗaya satin farko, duk saɓanin yake kaiwa na koma. Wasu ma sun kashe watan Safar a cewa a lokacin aka haife ta. Shi kuma Imam salamullahi alaihi sai a sati na biyu shi kuma aka haife shi. To za mu ga wato sun haɗa lokaci na haihuwan. To kuma darussa da muke son mu ɗauka duka nasu, kama a Kaduna mun raba ne, muka yi na Sayyida Ma'asuma a wata rana, sannan muka yi na Imam Arrida, saboda muna da yalwar lokaci a can, sai muka kekkebe lokutan karatu Asabar, Lahadi, haka nan sai muka yi wancan satin da ya gabata. Amma nan za mu haɗe su mu yi gaba ɗaya insha Allah, saboda nan makaranta ne. Abubuwa da dama da muka ambata a can suna nan ana ambatar su a cikin karatuttuka a nan, alhamdulillah. A wannan yanayi din ina son ɗan share fage 'yar kaɗan kafin mu faɗo tarihi na Imam Rida salamullahi alaihi, wanda a cikin shi akwai tarihin Sayyida Fatima al-Ma'suma. Share fagen shine in ce karanta rayuwar manyan mutane ma gaba ɗaya da karanta rayuwar masu saƙo musamman, musamman kuma manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam da tsarkakan 'yan gidansa masumai, yana ɗaukan siga biyu a wurin masu nazari. Akwai waɗanda suke nazarin rayuwarsu a matsayin Ranakunsu manyan ranaku ne, ranar da suka haihu, aka haife suka yi, ranar da suka yi aure, ranar da suka yi wafati, mahaifansu, iyayensu, sannan da irin daurinsu al'umma. To wannan zaka tarar za a jefa shi cikin jerin falaloli. Wannan kuma ya ɗebi mutane da yawa. Kaga ana raya ranar haihuwan duk manyan manyan mutane waɗanda suka yi wata gudunmawa kowace iri ce. So wannan bai takaita da su ma'asumai ba, sai dai nasu zai fi tasiri, zai fi kuma girma saboda rayuwarsu, kasancewarsu ma'asumai da irin hidimarsu ga ɗan adam ya fi tasiri, ya fi girma. Amma karantawa da fahimta tasirinsu da irin rayuwar nasu kuma wannan 'yan kaɗan ne suke iya gane haka din. Da haka nan ko da a cikinmu na musulmi sai a jefa cikin babin falala darajoji. Saboda masu daraja sun gabata, ana raya abin da suka rayu, abin da suka yi suka bari, ana tunawa, ana ambato. To kaga wannan ababin falala ne kawai, wanda shi ma yana da kyau. Da haka muke da 'yan littattafai wanda nake kiran malaman islamiyya. Ina fatan wurin yara nan wurin ko akwai mas'ulan da za su lura da su ko malaman su. Yawwa, ga wani dan gungunan ba su ma za ana karatu. To iyayensu mata wani lokacin su za su taimaka su dan rarraba wurin iyayensu mata, sai iyayensu mata su dan jajja su jiki. Yawwa, sannan akwai tafarki na biyu. Tafarki na biyu shine tafarkin da za a kalli rayuwarsu a matsayin cigaban masira, cigaban wata tafiya da aka fare ta a wani lokaci daga cikin lokuta. To sai kuma a ga girmansu ta wannan wurin, kuma a raya hidimominsu da ayyukansu da kuma abubuwan da suka gabatar a matsayin ci gaba na wani abu da suka hau kansa, an riga an fare shi wani lokaci daga lokuta. To a yimman musalamun lahi alaihi su kuma ta nan janibin za a ga wato su ma nasu ya faɗaɗa, nasu ya yi girma, nasu ya yi ƙarfi shi ma. To saboda haka nan sun fi kowa hidima ga ɗan adam, duk da kila ba a karanta su ba. A nan zan zaɓi hanya ta biyu yan uwa, saboda yanayin da muke raye a ciki yanayi ne wanda ya kamata mu kalli a'imma ta hanyar saƙonsu, mu karanta tarihinsu ta hanyar saƙonsu. Akwai confusions da yawa, akwai rudani da yawa ta cikin mabiya albaiti salamullahi alaihim na rashin sanin makama da mai suke yi, saboda jahiltan tarihin waɗannan imamai din, ko da jefa imamai a cikin jerin manyan magabata. Wannan musulmi sun fada cikin shi hatta akan tarihin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, yana cikin magabata wanda ya gabata. Saboda haka muna karanta tarihin shi wanda ya gabata, wurin maulidi mu karanta tarihin shi da ya gabata. Za ka yi mu kare muna ta repeating abu ɗaya. A ƙarshe maulidi sai ka tarar da cewa baya samar da rayuwar da ya kamata ya samar a cikin al'umma, har ma za a samu waɗanda za su zo su yi attacking din shi, su nemi binne shi gaba ɗaya. Baccin Allah subhanahu wataala ya haɗa kan al'ummar musulmi, musamman masu maulidi, yan ɗariƙun sufaye da kuma yan shi'a da suka haɗu, abin da ya bar maulidi a raye kenan. So inda za mu kalli ko manzon Allah a matsayin shi na wanda muke yake raye a cikin mu, a matsayin shi na wanda maganganun suna nan a tare da mu, a matsayin shi na wanda sallar mu bata, shahadar mu mu zama musulmi bata inganta har sai mun ambace shi a matsayin mun tabbatar masa da manzanci. To sannan kuma alqur'anin da muke karanta ana al-laila wa atrafin nahar yana dora wannan manzon akan mu, hatta mu da muke wannan yanayi din. To idan za mu kalli manzon Allah a matsayin haka, to za mu karanta tarihin shi ba a yanda aka saba karanta. Maulidin shi zai zo kenan ya zama rayuwa yake badawa a kowace shekara kenan, zai zama to akwai wani abu wanda Maulidin Manzon Allah ya gabatar wanda a baya babu shi, amma yanzu ya samar a cikin musulmi, ko na wani gyara, ko na wani bunƙasa, ko na wani ci gaba, ko na wata ƙaruwa, wanda kenan in ana yi kullum ana rayuwa zai ringa zama yana ci gaba ne. Wannan shine abin da Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani: wa lakum fi rasulillahi uswatun hasana, ko laqad kana lakum wa qad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Wani gurin kenan wannan uswatun hasana din wanda ake magana ba lokacin wanda suka rayu da manzon Allah kadai ba ne. A shi yanda yake manzo zuwa gare su haka yake manzo zuwa gare mu, yanda yake mai shiryawa a cikin su haka yake mai shiryawa a cikin mu, yanda yake wajibi ne su saurari maganar shi, wajibi ne mu saurari maganar sa, yanda yake wajibi ne su kaskantar da murya lokacin da yake magana, wajibi ne mu kaskantar da murya lokacin da ake faɗan maganar sa. Ba bambanci da Alqur'ani, shine Qur'anin nata. Ba ranar da manzo wai jikin shi dan baya tare da mu ya zamanto a shirya wasa ba ta tare da mu.
Abin da ya bari ga sunna sana a cikin ma matsayin masdari na biyu na tashri'i. So imamai dole ne mu karanta su ta nan, saboda haka akwai malaman da suka ɗauko bayanan su ta nan wurin. Abin da nake cewa a nan kafin mu zo mu yi darshe darshe a cikin Imam Rida, duk da lokacin mu takaitacce ne, kuma zan ƙoƙarin takaita din saboda kada dare mana. Za mu lura da cewa lokacin da ɗan adam ya samu kansa a wannan duniya din da Allah subhanahu wataala ya halicce shi a cikin wannan samuwa din dungun, sai Allah subhanahu wataala ya ɗaukaka shi, ya fifita shi akan sauran dukkan halittun da Allah subhanahu wataala ya. Allah ya ɗaukaka shi akan duk abin da ya halitta, hatta mala'iku mutum yana gaba da shi, mutum yana gaba da hatta mala'ika, yana gaba da kowane irin abu, saboda Allah abin da Allah subhanahu wataala ya halittar masa na abubuwa guda biyu masu karo da juna, sannan ya sa shi a tsakiya. Abubuwa biyu masu karo da juna shine ya halittar masa sha'awa a gefe guda, a ɗaya gefe kuma ya halittar masa hankali. Ya halittar masa kowar garabiya a gefe guda wanda za ta iya fusata shi, a gefe kuma ga hankali. Saboda haka nan shine yake sanya fushinsa da sha'awarsa a mizani na hankali don ya tabbatar ya dace da hankali sannan ya aikata. Duk abin da zai cutar da shi yana gudunsa, matuƙar ya fahimce wannan zai cutar da shi. Ya iya samun kuskure ya anziya na rashin riskan cutarwan wannan abu din, wannan abin da zai cutar da ni in kasa gane cutarwan shi, ko zurfin cutarwan, ko faɗin cutarwan, ko gasken ma cutarwan, mutum ya kasa ganewa, sai kaga yana aikata abin da zai iya cutar da shi. Amma hankali ne ya auna waɗannan abubuwan, Allah subhanahu wataala ya halitta ya bashi da aka yi fifita shi akan da yawa yawan abubuwan da ya halitta. Haka ne in a doron wannan ƙasan ne kuma Allah subhanahu wataala ya ɗora shi shugaban kowane irin abu. Allah da ya halicci halittarsa sai ya ɗora amanarta a hannun mutum gaba ɗaya, halittar sai ya ɗora amanarta a hannun ɗan adam, saboda wannan mallakan da yake da shi. Wayannan abubuwan da guda biyu da suke tare da shi, idan ya karkata zuwa ga hankali da hukuncin hankali, ya ɗauki hukuncin hankali, sallamamman hankali, ya ɗora a kai a rayuwarsa, to sai zamanto min a'lal illiyin. Amma idan ya zamanto kuma ya aji hankalinsa a gefe baya amfani da shi, sai ya zamanto kenan ya bi sha'awarsa, ya bi son zuciyarsa, ya bi tunanin-tunaninsa. Wayannan kuma sha'awoyin da kowace gazabiya an halittar masa tune dan ya amfana da su a kan mizanin hankali, ba dan ya zubar da su ba, dan ya amfana da su tare da mizanin hankali, dai gwargwadon hukuncin hankali. Shi yasa ka halittar masa sha'awa, an halittar masa fushi, an halittar masa ba dan fushi ba da abubuwa na rayuwa ba su yi ba, ba dan sha'awa ba da abubuwa da yawa ga dan adam ba su yi ba. Kuma idan ya danna wannan sha'awan, ya kashe wannan sha'awa din a rayuwarsa, to rayuwarsa tana na ƙasa ce. Amma idan ya koma da ko me zai yi, wannan sha'awar ita ce, ba tare da mizanin hankali ba, an rufe hankali ya karkata zuwa ga wannan sashi din kuma guda ɗaya, to sai ya zamanto min asfalis safilin, kuma zai zamanto ga ula'ika kal an'ami bal hum adall, in ji alqur'ani. Sai zamanto kamar dabba, ko ma dabba ta zamanto ta fi shi mustawa, saboda tun farko ɓangare ɗaya ne ita. Dan haka ɓangaren shi ma na wannan kiyake na sha'awa ke kan shi haiwaniya, sai nan ne dabbancin yake da shi da dabba nan wanda ɗaya suke. To wancan ɓangaren kuma na hankali shine wasu malaman akhlaq suke kira mala'ikiya, so da mala'ika shi kuma babu sha'awa tare da shi, dugun hankali ne tsagwaro. Wannan kuma kasancewa mutum yana da sha'awa a gefe, shi yasa yake da fifiko akan mala'ika wanda bai da sha'awa sai hankali. Shi ƙwaya ɗaya ne, ƙarfi ɗaya ne tan. To guda biyun da ya hada sunan a da aka hada shi a kansu, ana son ya ringa mizani a kansu. Lokacin da Allah ya halicce shi yana tattare da waɗannan ɗin, babu wanda yake gafala a kai rayuwarsa ta duniya, ko lokacin da bai jayi zuwa karantarwar annabawa ba da shiriyar sama ba, za a tarar da shi yana ƙoƙarin kuma ɗabbaka wasu abubuwa da za su musanya wannan ɗin. Mai annabawa suka zo yi da Allah ya turo annabawa? Sun zo ne liyuthiru da fa'inal uqul, in ji amirul mu'minin salamu alaihi, dan su taso da abin da ke bubbun cikin hankula, wato abin da yake cikin yake tattare da mutum, annabawa sai su taso shi kenan dan su ƙarfafa janibin hankali a tare da mutum. Da haka akwai abubuwa uku da annabawa suka zo da su, amma ba dan babu su ba, sai dan su getta mutum, su kyautata shi, su miƙar da shi akan tafarki. Abu guda ɗaya, ko kuma ce da Allah ya samar tsakanin mutum da shi, abu guda ɗaya shine ya samar masa da mene? Ya samar da shari'a da ka'ida. Wannan shari'a da akanta zai tafi a shari'a. In dan adam ya ki ɗaukar shari'ar da Allah ya aiko annabawa da ita, shari'ar Allah subhanahu wataala wanda littattafan Allah masu tsarki suka zo suna shiryawa, to dole zai ɗauki wani abu musayan su dan yana buƙata. Da haka nan zaka tarar da shi bai zama bai da shari'a, bai zama bai da doka, bai zama bai da ka'ida, bai zama bai da waɗannan lamurra din. Dole sai ya aje wani abu madadin su in bai ɗauke su. Abu na biyu wanda Allah subhanahu wataala kuma ya aiko ma mutum Dan shi ma ya daidaita shi, ya getta shi, shine sai ya sanya masa mene? Sai ya sanya masa kuma ainihin menene zaka kira shi? Sai ya sa masa fitarar daula, fitarar hukuma. Ko da a cikin gida ne, ko da mutane sun zama biyu uku ne, zaka tarar akwai tsarin shugabanci a tare da su. Wato kafin musulunci ya ce ka yi hukuma, mutum yana da hukumarsa, saboda hankalinsa ya rasa haka haka Allah ya halicce shi. Mai gida ko ya zama shine shugaba a wani garin, aje a yi mozala, ko ba haka nan ba, ya zama to uwa ita take da ƙarfi a wani gurin, ko kuma a wata sakafa din, sakafa Turawa ta yau, in wani zai yaji sai dai miji ya yaji, shine ke tattara kayan shi bar gidan mata, ba mata ne take yaji ta bar gidan mijinta ba. To dole akwai shugaba a tsaikon iyali, wani zai zama shugaba. Wannan ko dan adam a lokacin da yake raye a kogo yana da tsarin shugabanci, haka haka hatta ilimin boko yake bana. Wannan tsarin na shugabanci sai ya zamanto da samar da hukuma fidira ce ta mutum. Sai Allah subhanahu wata'ala da shi ya halicci mutum a doron kasa, kuma ya sanya wannan bukatan a tare da shi, sai ya aiko mishi da mafificin shugabanci, tsari na shugabanci. Saboda haka hukuma akwai ta a cikin tsarin abinda shiryawa Allah subhanahu wataala ya zo da ita. Abu na uku na ƙarshe kuma shine waɗanda za su zartar da wannan. Wato mutum yana buƙatar nagartacce, yana buƙatar wanda ya fi shi kullum. Wanda ya fi shi nan kuma ya fi shi akan abin da ake raye akai, ya fi shi sanin wannan rayuwar da muke raye, ya fi ni sanin kutsa-kutsa da lunguna na komai da komai, ya fi ni sanin ka'idojin zamantakewa da ka'idojin rayuwa. Saboda haka Allah subhanahu wataala sai ya samar da waɗannan da wayannan guda uku, sai Allah subhanahu wataala ya sanya su sune hadafi na dukkan annabawan da suka zo da saƙonni, ko da ba su zamanto in directly ba, za su zamanto indirect. Me yasa wani lokaci ba su zama direct? Wani annabi zai zama kawai janibi ɗaya zai ɗauka, janibi ɗaya, amma kuma ɗaya janibin kuma yana ƙarƙashin wani annabi, kamar Annabi Lut ala nabi na alaihi wa salam, ba annabi ne mai shari'a ba, amma kuma ya tafi yana kiran wasu al'umma, yana hana su wani hali, amma shari'ar da yake bi kuma da yake kiran su a kanta shari'ar Annabi Ibrahim ne alaihi salam. Da haka lokacin ma da za a halakar da mutanen Annabi Lut, sai da aka je wurin Annabi Ibrahim, sai da mala'iku suka je wurin Annabi Ibrahim a matsayin babban hujja. So akwai annabawan da suke su wannan janibin ne da wancan, amma kuma sauran janibobin na wancan al'umma din za a hada su a wata shari'a banda wata. Wato sai a imajin wani annabi da wani annabi zama ƙarƙashin shari'a ɗaya, Annabi Haruna da Annabi Musa ƙarƙashin shari'a ɗaya su. To saboda haka nan Allah ya samar da waɗannan guda uku tun da ya halicci dan adam a doron ƙasa. Waɗannan su ta kuma hanyar su ne za a isha Allah subhanahu wataala. Ma'ana har su dokoki, I mean, ibadu da sauransu, duk suna hidimar zuwa ga Allah subhanahu wataala. In babu waɗannan guda uku ba za su yi ba. Idan babu shari'a ba za a san ibada ba, za a san yadda ba za a san Allah da hanyoyinsa. In babu annabi ba za a san Allah yadda zai ɗabbaka wannan shari'a ba. In babu hukuma ba zai iya sanya mutane bisa dokoki ba. Da waɗannan guda uku fitarar ɗan adam tana hukunta su, kuma za ka tarar da cewa duk mun amince a kansu, duk ɗan adam ya amince a kansu ta wata hanyar ko ta wata. Sai Allah ya turo da saƙonni da annabawa don su zo su kammala mutum akan wannan, don su daidaita kwakwalwarsa, su saita tunaninsa ya tafi daidai akan wayannan abubuwan uku, saboda yana kurakurai a nan da can. A wayannan dan adam shi a hankalinsa ba zai iya isa zuwa ga natija ba. Tunda ba zai iya isa zuwa ga natija ba, yana buƙatar mene? Yana buƙatar shari'a, yana buƙatar shari'a, yana buƙatar Allah. Waɗannan abubuwan uku da haka za mu tarar da cewa mun dace da dukkan ɗan adam akan abin da ya shafi buƙatarsu. Sannan masu addini gaba ɗayansu waɗanda suka yi imani da addini, ko irin addini suka ɗauka, sun yadda da cewa dole ana buƙatar shari'a, kuma wannan shari'a din dole ta fi ƙarfin mutum, ta fi ƙarfin hankalinsa, shari'a da za ta tafi da mutum. Duk masu addini sun tafi addini ma'anarsa hanyar tafiya. Saboda haka duk masu addini ko masu bautan gumaka ne sun yadda ana buƙatar dai wani abu wanda ba kuma irin mutum ba wanda za a tafi a kai. So wannan kenan masu addini sun dace a kaka. Sannan masu addinin tauhidi da masu addinin sama duka, duk wanda yake bin wani addini ko a halin yanzu ne, so kuma ya yarda da cewa eh to wannan wanda ya halitta kuma wanda ya cancanta a bauta masa, shi ya kamata ya tsara ma mutane rayuwa, shi ya fi sanin sirrorin mutum, shi ya fi komai. Da haka nan shi ya turo annabawa da saƙonni don su zo da abin da yake za a tafi a kai. Da aka kira zuwa ga tauhidi ya zama ɗaya, duk da an gurbata wasu abubuwa a wasu addinan, a namu ma an gurbata, a namu na musulmi ma an gurbata, a namu na musulmi an gurbata zancen in baka menene mazhabobi, me ya haifar da mazhabobin aqida, mazhabobin furu'a, a namu ma an gurbata. Gaskiya dai ce ai. Saboda haka nan duk da akwai gurbata na akwai gurbata can, amma an tafi akan a aqidar tauhidi da Allah da samuwar Allah da duk abubuwan da yake lizumta. Abu na biyu, sun tafi akan yadda da annabawa.
Da tsarin annabta tare da sabanin tadbiki, wane ne annabi, menene aika annabi, menene matsayin annabi, da an saba, amma tsarin annabta din akwai shi a wurin masu addinan sama. Musulmai sai suka dace akan cewa eh lalle annabawan nan duka masu gaskiya ne, sannan shari'un nan duka suna layi ɗaya ne, sai dai wata ta kammala wata, a share wata dan wata an sauke ta na wani lokaci ne, dan a kawo wata kuma dan ta mai gurbinta, ita kuma dan dama tana da lokaci daga farko, daga wannan lokacin zuwa wannan lokacin, lokacin ta ya kare, da haka za a kawo wata shari'a sai ta maye gurbinta. Ko a shari'ar musulunci ma akwai abin da yake ana yin shi da kaza ne, amma daga baya sai aka goge shi. Saboda haka musulmi duka sun dace akan wannan, sannan sun dace akan Annabi Muhammadu shine ƙarshen annabawa. Annabi Isa bai kasance ba face annabi Allah shi kadai yake bai da abokin tarayya. Allah ba a dangana masa da, ba a dangana masa mata da sauran abin da sauran suka dangana masa. Allah girmama daga haka. Musulmai duk sun dace akan tauhidin Allah subhanahu wataala ta sama, ta wayannan tushe manya-manyan turakudin. So mabiya albaita alaihi salam suna cikin musulmi, su ma duk sun dace da wannan, tare da abin da a iya samun sabanin wurin juzu'iyyat. To da wannan shugabancin har zuwa nan Muhammadu duk musulmi sun da kai ba saɓani.